بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna cikin suratul Yunus. A jiya mun tsaya inda Allah maɗaukin sarki yake mana bayani akan waliyai na Allah da kuma wani romo waɗanda yake ga wayannan waliyan. Sannan kuma mun yi bayani a taƙaice akan wane ne waliyi, kuma ya za a yi mutum shi ma ya zan waliyi na Allah. Ba wani abu ba ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓance shi ga wasu mutane kawai ba. A'a, wani irin yanayi ne da kuma siffa wanda bil'adama zai iya siffantuwa da shi. To kuma waɗannan siffofi sai da Ƙur'ani ya bayanin su filla-filla, kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da bayanin waɗannan siffofi filla-filla. So abin da ake buƙata ga bil'adama shine ya yi ƙoƙarin siffantuwa da irin wannan siffa. Idan kuma ka siffanta da irin siffa ta waliyin Allah Tabaraka wa Ta'ala, to za mu ce ka zama daga cikinsu. Wasu malamai suke cewa duk mutumin da yake da imani da kuma takawa, to wannan kawai za mu ce a yanke waliyi ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don kuma ka tsira, nima in tsira, sauran al'umma su tsira, muka ce duk wani bil'adama da ka gan shi yana rayuwa a matsayinsa na musulmi, a zahirinsa ka ga ɗabi'unsa kyawawa ne na zahiri, ba wai na baɗini ba, don ba a kallafa maka abin da yake cikin zuciyar mutane ba. In ka ga ɗabi'unsa na zahiri kyawawa ne, to kawai ka ƙaddara wannan waliyin Allah ne. Domin tsoron wani abu guda ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah da kansa ne yake faɗa masa, yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk mutumin da ya zan yayi gaba da wani waliyi nawa, to ni kuma da shi na masa yekuwar akwai yaƙi da za mu yi da shi. Idan aka ce da kai da Allah za ka yi yaƙi, to ina kallon ba a buƙatar amma bayanin wani irin rayuwa za ka fuskanta. Kai dai ka san kalmar ma a ce za a yi yaƙi da kai, kawai wata aba ce aka faɗa maka domin ka shiga taitayinka. Amma wane kai ka yaƙi da Allah Tabaraka wa Ta'ala? To amma Allah sai ya faɗa maka haka. To ba ka iya sanin wane ne waliyin, wane ne, wancan ne, wancan ne, domin zai iya zama wata al'umma ce wadda kai tunaninka ma ba zai kaɓa kawowa gurin ba. To kuma shi yasa aka mana bayani a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa za ka ga wani rubba ash'atha a gabara madafu'un bil abwabi law aka sama alallahi la abarra. Ka ga wani mutum wanda inda za ka masa kallon idanu kore shi za ka yi. Ɗabi'a ta ɗan adam baya ɗaukarsa a matsayin komai, amma a wurin Allah wani ne. To kaga idan ko haka ne, duk bil'adama da ka gan shi da ɗabi'u na zahiri kyawawa, to ka mutunta shi. Ala ayyi halin, ai Allah da kansa yake cewa laqad karramna bani adama. Allah ya ce na karrama ɗan adam shi. Kenan Allah ya karrama mutum. Idan ko Allah ya karrama mutum, in ka ga mutum ka mutunta shi. To shi sa idan ran ɗan adam ya fita, ana mutunta ran, ko da koren da kafiri ne. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce da jana'iza, sai manzon Allah ya miƙe, sai aka ce da shi, ya Rasulullahi, wannan jana'izar ta Bayahude ce, kamar inda hadisin ya zo cikin Sahih Bukhari. Sai manzon ya ce alaysat nafsan, duk da jana'izar bature ne, ba to ba Yahude ne, amma kuma ba rai ba ce. Yana so ya faɗa musu kenan wannan wanda ya mutu ai rai ne.
Shi kuma rai ya cancanci a mutunta shi. To shi sa sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, su kuma sahabbai su ma suka miƙe. Shi yasa idan ana jana'iza binta ake yi, sai a ce ta yi wa al'umma jagoranci, to sai ta wuce gaba, kan nan kuma al'umma sai su zama suna bayanta domin mutunta ita wannan ran. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a yau za mu karanta aya ta 64 a cikin Suratul Yunus. Wannan ayar da za mu karanta, Allah Maɗaukakin sarki zai mana bayani ne akan kuma wani romo na daban. Domin romon farko da Allah ya mana bayani na waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala shine babu tsoro, babu kuma baƙin ciki. Kenan bayansu ya yi kyau, kan nan gabansu babu haufi a cikinsa. Allah ya riga ɗauke musu wannan fitintunan. To kuma akwai wani romo na daban, shine wace irin rayuwa ɗan adam kuma zai yi a duniya. Domin ku gane akwai abu guda wanda yake sa ɗan adam farin ciki a duniya, shine kyakkyawan fata. Idan ɗan adam ya rasa shi, to kuma an samu matsala. To haka ma a lahira, in aka rasa kyakkyawan fata, to ɗan adam shi ma ƙara samun matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Malam zai mana karatu insha Allah.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa lahumul bushra fil hayatid duniya. Allah ce waɗannan waliyan Allah, waɗannan waɗanda suke da imani kuma suke da takawa, su ne Allah ya ce da su waɗannan su ne waliyan. Allah ce to lahumul bushra fil hayatid duniya. To akwai wata bishara wanda wannan bishara gare su ce a wannan rayuwar tamu ta duniya. To wace irin bishara ce? Bishara in kun kalla mu ce da ku kyakkyawan fata ne, wanda bature kan kira ta kamar hope. A zo a sanya maka wani abu ka rinka jin lallai ba ka da wani tashin hankali a ciki. To shi kuma bishara tana da bambanci da kuma irin bisharar shaidan. Dan shi kuma bishara ta Allah wata aba ce wacce da gaske ce, ita kuma bisharar shaidan ita kuma cutarwa ce, ƙarya yake ma. Domin shi shaidan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. To shi kuma shaidan idan ya tashi zai rinka nuna maka wasu abubuwa na alƙawura, kuma zai nuna maka wasu irin burace-burace, zai ce da kai za ka samu, kuma Allah ya ce ƙarya yake, wannan ruɗe ne. Duk abin da shaidan ya nuna maka shi kuma ƙarya yake, amma duk abin da Allah ya ce za ka samu kuma gaskiya ne. To shi sa abin da kake buƙata a matsayinka na mumuni shine ka buɗe Ƙur'ani ka ji me Allah ya ce za ka samu kai, domin duk abin da Allah ya ce za ka samu kuma gaskiya ne, domin Allah gaskiya ne kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. To wannan bishara da kuke ta kallo ita take sa ɗan adam farin ciki a rayuwarsa, shi ke sa ɗan adam kaga yana tafiya kan daidai domin yana da bishara. Abin da ya sa muke zaune lafiya saboda muna tsammanin shiga aljanna ne. Idan ɗan adam ka nuna masa kwata-kwata wuta zai shiga, to za a samu matsala. To shi yasa ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda aka samu wani mutum, to shi kuma wannan mutum ya kasa mutum 99 ne. To sai zo gurin wani malami ko kuma wajen wani mai bauta. Shi wancan malami ne a zahiri, amma a hakikanin gaskiya kawai bauta yake, bai gama sanin ma'ana ta addini ba. Sai ce da shi, malam, na kashe mutum 99, Allah zai karɓi tuba na? Sai ce ai babu wani tuba tsakaninka da Ubangiji. Yanzu ya yanke masa duk wata bishara a rayuwarsa. Shi kenan mutumin sai ya ɗauko takobi sai ya sare shi, sai ce ya cike ɗarin, domin idan babu wani sauran tuba gare shi, babu kuma alfahari da zai samu nan gaba, to wa kuma zai tsaye da shi akan barna? Ko shi kenan sai kashe shi. Sai da ya tafi wajen wani mutum wanda yake masani ne na addini, sai kuma ya gaya masa ya ce babu wanda ya isa ya kange tsakaninka da tsakanin tuba. Hasalan ma ai Allah Ubangiji na cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kanku azarbaɓi, kuka wuce gona da iri, kuka aikata manya-manyan zunubai, to kada ku yanke ƙauna da haso akan rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
Allah duk wani zunubi Allah Tabaraka wa ta'ala na gafarta shi. To kaga wannan ya sa ɗan adam zai ɗan ji sauƙi a rayuwarsa, yana kallon ya aikata zunubi, amma akwai wata hanya da Allah ya buɗe masa wanda zai samu sauƙi nan gaba daga lokacin da ya yi da na sanin zunubin da ya yi kuma ya ƙudirce ba zai ƙara aikata shi ba. To a nan gurin kuma wannan bishara da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana a kai wata aba ce wacce kamar da nake mana bayani take sa ɗan adam ya rinka jin wani daɗi a rayuwarsa kuma ya manta da matsalolinsa. To waliyi na da wannan bishara. To wace irin bishara ce? Domin abin da Allah ya faɗa a nan gurin, lahumul bushra fil hayatid duniya, akwai wata bishara da suke da ita a rayuwar duniya su wayannan waliyan. To malamai sun kasu kashi-kashi wajen bayanai akan me ake nufi da wannan bishara. Wasu suka ce ru'ya saliha ce, shine mafarki na nagarta, kamar inda ya zo a hadisi na Abu Darda'i da kuma wani, akwai kuma wani hadisi na Ubada ibn Samit cewa wani irin mafarki ne na nagarta wanda mutumin kirki zai yi ko kuma a yi mara. To a wannan bisharar da ake nufi shine wani bawan Allah zai iya mafarki a kanka idan kana mutumin kirki. To a mafarkin sai ya ji wani bayani wanda yake nuni cewar tayu kai kana cikin mutanen kirki ko kuma kai kai a karan kanka. Domin ya tabbata cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah yake cewar annabtaka dai ta ƙare bayan tafiyarsa, abin da ya ragu almubasharati shine bishara. Suka ce Rasulullah, wace menene bishara? Ya ce a ru'ya saliha, mafarki na nagarta. To shi kuma sai an samu wasu masana mafarki sai su fassara shi, domin ba duk mafarkin da kake kallo ba a yadda kake kallon shi ba dole ba ne a fassara shi a haka daidai ba, sai dai mafarkin manzon Allah. Kamar da Aisha radiyallahu anha take faɗa, take cewa mafarkin manzon Allah duk abin da ya gani yana bayyana gare shi ya faru kamar yadda kake kallon falakin asubahi ya faru. Kenan yadda manzon Allah ya ga abin a mafarki haka yake bayyana kuma a fili. To amma da ni da kai kuma za ka samu mafarkin mu na buƙatar fassara da ta'awili. To sai an samu wanda suka san ilimi na ƙiyasi, suka san kuma ilimi na fassara mafarki, to kuma sai su dubi mafarkin sai su fassara mana shi. Kamar abin da ya faru ga wato sarkin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zamani da shi. Za ku ga wannan sarkin ai mafarki yayi, ya yi mafarkin ganin shanu guda bakwai ramammu, shanu guda bakwai ƙosassu, ramammun na cinye ƙosassu, ga kuma zangarniya guda bakwai busassiya, ga zangarniya guda bakwai kuma ɗanya. Ya ce ya san akwai abin da ake nufi amma a fassara masa. Babu wanda ya iya ba shi wannan fassara sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dan in ka tashi ba za ka zo ka ce to za a samu saniya guda bakwai ba ramammu kuma a samu saniya guda bakwai ƙosassu, wannan ba zai ba shi ne fassara mafarkin ba. Sai an samu masani wanda ya san abin da yake yi. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama yana fassara sahabbansa mafarki duk asubahi idan akwai wanda ya yi shi. In aka idan da sallar asubahi, kamar inda Jarir ibn Abdullah yake faɗa, sai sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci sahabbansa sai ya ce a cikin ku akwai wanda ya mafarki a fassara masa. Idan babu, manzan Allah na ba su labarin mafarkin da shi ya yi, to kuma sai su ji mafarkin manzan Allah. Idan babu kuma shi kenan sai su shiga wani al'amarin na daban. To yana da kyau a ce an samu mai fassara mafarki. To suka ce wannan bushira da ake magana waɗanda su waɗannan waliyai mutanen kirki za su samu a rayuwar duniya shine mafarkin kirki wanda wani zai yi nasu ko kuma wani ya yi nasu ko kuma su su gani a karan kansu. Amma na faɗa muku zai iya zo muku da wata irin siffa. Akwai wani malami da wani mafarki a kansa a zamanin salafin salih suka shuɗe a baya. Kun sa a yaya gan shi a mafarkin? Ya ce ya ga wani tsirara a cikin bola yana kiɗan ganga. Yanzu idan na bar wannan fassarar gare ka, abinda za ka fassara daban. Aka zo gurin wani masanin mafarki sai ce Allah sarki, ai ana bayani akan almalam wane ne wanda yake mutumin arziki, kuma wannan mafarki ne mai kyawu. Wannan bola ne ce duniya ce, ya hau kanta kenan ya watsar da ita. Wannan tsirarar da kake kallo ya yi a cikinta kamar ya watsar da duk wani al'amarin duniya ne, don mutum ne mai gudun duniya. Wannan gangan kuma wa'azi ce da yake yi wanda ke shiga cikin kunnuwan mutane. To kun ga kenan sai an sami mai hankali mai tunani Wanda ya san addini shi yake fassara mafarki, ba kawai kowane mutum ya tashi ya ce zai fassara ba. Allah Ubangiji ya sa magani. Da haka daga cikin mubashirata akwai mafarki na kirki, wasu malamai suke na bayani akai. Kan nan na biyu kuma akwai sana'u, shine yabo wanda mutane za su yi ma, shi ma bashara ce wanda wali yake samu a duniya. Domin ku gane, ɗan adam a rayuwa idan mutumin kirki ne dole a yabe shi, ko yana so ko baya so. Ban ce da kai ba za a cutar da shi ba, akwai masu zaginsa, akwai masu yabansa. Wannan ba a raba ɗan adam da wannan, domin rayuwar mutum ga baki ɗaya a duniya, kamar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Lokacin Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya yi rashin lafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duba shi, sai ya ɗauka ba zai kai ba, kuma a garin Makka ne. Shi kuma ya riga ya hijira daga Makka zuwa Madina, yanzu kuma ya zo garin Makka aikin hajji, kuma yanzu gashi yana kallon ba zai koma ba. Sai ke ce, Rasulullahi, ina jin tsoro a kankaran kaina, domin yana kallon lokacinsa yayi. Manzala yake ce da shi, kar ka damu. A cikin bayanan da manzon Allah yake masa, yake cewa ta yiwu ka yi tsawon lokaci a duniya, kenan Allah ya tsawaita zamaninka bayan wannan rashin lafiyar, ka warke kai tsawon damani, hatta yantafi abika aqwamun wa yaduru bika akharu, har sai ka waye gari wasu al'ummu sun amfana da kai, wasu kuma sun cutu ta hanyar ka. To wannan shine cika ta kamala ta mutum. Shi yasa baka isa ba ka zo ka ce zaka amfani kowa a duniya. Amma abin da yake faruwa shine daga lokacin da ka amfani wani ko wasu ko al'umma, ba default wasu kuma sun cutu. To haka ita kuma rayuwar take gabaki ɗaya. Za ka ji wani ya ji ya cutu akan abin da kai. Idan kai aikin alheri, wani ya cutu. Idan kai sadaka, wani zai ji shi an cutar da shi. Idan ka aikata aikin alheri, wani zai ji ka cutar da shi. Idan ka kai ziyara gidan wani, wani zai ji da me yasa za ka kai gidan wani ziyara, zai ji ya cutu. To amma wannan ba shi muke magana akai ba. Akwai sana'i gangan wanda muke cewa gangaren sana'i na mutane, wani irin yabo ne wanda al'umma suke maka, ko suna so ko ba su so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da kin da kafirai suke masa, wannan bai hana su yabe shi ba. Dole suke yaban sallallahu alaihi wasallama, suka kira shi da suna al'amin. Mutum ne ke cutar da manzon Allah, amma in ya ɗauko dukiyarsa, in ya kewaya ya kewaya, sai ya zo gurin manzala ce ka riƙe mu, dan ya san ba shi da amintaccen da zai riƙe masa dukiya ba manzon Allah ba. To kaga wannan wani irin yabo ne, kana so baka so sai ka aikata shi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yabo, wata rana an wuce da jana'iza, yana tare da sahabbansa, kamar inda ya tabbata cikin hadisi ingantacce. Kawai sai manzon Allah ya ji mutane suna ta yaban jana'izar. Sai sallallahu alaihi wasallama da ya ji ana yaban wannan jana'izar, sai ya ce wajabat, ta tabbata, kuma abin yayi yadda kuka faɗa ɗin. To bayan an faɗi waɗannan maganganu kuma sai aka samu wani abu na biyu, shi kuma sai kuma ga wani mutum ya kuma wucewa. Shi kuma wanda ya wuce, jana'iza ce aka wuce da ita sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji mutane suna ta kushe ta, sai ya ce wajabat, ita ma ta tabbata. Sai suka tambaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun ga an wuce da jana'iza an yabe ta kace wajabat, wata kuma an kushe ta shi ma kace wajabat. Ya ce haka al'amarin yake, duk mataccen da ka gani a duniya, duk yaban da mutane suke masa shine shi ɗin. Wannan magana na faɗa muku a taƙaice. Da haka idan kaga an yabi jana'iza, to mutum ya kirke shi. Idan kaga an kushe ta kuma, mutum ya kirke shi. Sai dai ku gane, idan ana bayanin yabo an san daga wani fuska yake zuwa. Haka ma ana bayanin kushe, shi ma an san daga wace irin fuska wannan kushen take zuwa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wannan kenan abin a taƙaice. To shi yasa wasu suka ce sana'u yabo yana daga cikin mubasharati, wani bishara da ɗan adam yake samu in mutumin kirki ne, sai ka tarar yana rayuwa kawai ana yabansa a duniya. Wasu suka ce bayan wannan akwai kuma muhabba, sai ka ji kuma wata ƙauna wadda al'umma suke maka a duniya, shi ma kawai dan ka riƙe Allah. Idan ka riƙe Allah, zaka ji wata al'umma suna ƙaunar ka, babu yanda za a yi sai sun ƙaunace ka, kuma dole su yabe ka, kuma dole su so ka.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani, domin mun karanta Alƙur'ani, mun karanta sura sukutun da guda da bayanai akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma me Allah yake cewa? Wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Sai ya kasance muka sanya wata soyayya daga wurina waɗanda mutane suke yi a kanka, ko suna so ko ba su so. Saboda shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam mutumin arziki. Wannan magana ce mai zaman kanta. Kun san me ya faru? Babu wanda Fir'auna baya so ya gani irin 'yan Banu Isra'ila. Ba shi da wani kwaɗayi da buri a duniya irin duk inda ya ga wani namiji a Banu Isra'ila sai ya kama shi ya yanka shi. Amma kun san me? Da kansa ya reni Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da dukiyarsa, da ƙarfin mulkinsa, da wayansa, da dabaru, saboda an sanya wannan muhabbar a cikin zuciyarsa, ko yana so ko baya so. To idan mutum ya zan mutumin kirki, ya zan waliyin Allah, to sai ka tar kuma al'umma suna ƙaunarsa. To shi yasa ya zo a cikin wani hadisi na Abazar Algifari, wani ɓangaren hadisin ma Muslim ya rawaito. Abu Zar Algifari ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ke a arrajulu ya amalu nafsihi wa yuhibbuhu nas ko wa yahmaduhu nas, ya Rasulullahi, ya za a yi kuma a ce mutum kansa yawa aiki kuma al'umma su zo suna ƙaunarsa, kuma al'umma su zo suna gode masa, batun kuma aikin kansa yawa ba wani yawa ba? To menene yake faruwa? To akan wannan gabar, to shine manzon Allah sama yake cewa, ya ce wannan abin da kake kallo ita ce wato ainihin bushra ta gaggawa wanda Allah yake masa a duniya. Ya yi aiki don Allah, kuma al'umma sun ƙaunace shi don dole, kuma al'umma sun yabe shi don dole, duk da ba shi ya nema ba. Domin ita addini na Musulunci, in dai kai abu sai dai kai don Allah. Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani akan mutanen kirki, suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun ciyar da ku ne ba don kowa ba, don Allah. Ba mu buƙatar ku ce da mu mun gode, ba mu buƙatar ku biya mu wannan abin da muka yi muku nan. Abin da muka yi muku ne mun muku shine dan Allah kawai. Wannan abin da Allah ya faɗa kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kuma yake ce da mu la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk kuma wanda baya godewa mutane baya godewa Allah. To sai ya zan kai da zaka yi aiki, zaka yi aiki ne dan Allah, ba dan a gode maka ba. Wanda kuma aka kyautatawa shi kuma in ya zan mutumin kirki dole ya ce ya me ya gode. Amma kai da kai aikin ba a ce ka ce a gode maka ba. To haka shi ma mutumin arziki yake. Yana daga cikin bashara za ka samu al'umma suna yabansa kawai. Idan ka lura al'umma duk suna kushe ka, to gaskiya ka tambaye kanka, akwai matsala tare da kai. Amma har gobe zan ƙara maimaitawa, ɗabi'a ce ta ɗan adam, wani sai ya ƙi ka. Duk yanda ka kai da mutumin kirki, wani baya son ka. Amma wannan kuma ba ya zama illa gare ka ba idan dai har abin da kake aikatawa daidai ne. To Allah yake cewa lahumul bushra. To wa'annan akwai wata bishara gare su fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wasu suka ce daga cikin bisharar shine karatun Qur'ani in kana karantawa, don shi kuma Qur'ani kullum sai ya faɗa maka kai dan aljanna ne. Kun san me yasa? Saboda zai ce da kai mutumin da yake ɗabi'ar kaza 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 aljanna zai shiga, wanda yake ɗabi'a kaza kaza aljanna zai shiga. Kai kuma kana aikata wannan ɗabi'ar, to ita kuma ta zama wata bishara mai zaman kanta. Tun kana duniya Allah na faɗa maka za ka shiga aljanna, za ka shiga aljanna. Amma fa kada al'umma su manta akwai wasu kuma wanda akan bisharar su kuma an yi nisa tuntuni, su kuma sun riga sun wuce mu. Dan adam sai dai ya kalle su can nesa, domin sun riga sun wuce bil'adama. Kun san su waye? Sahabbai. Su ma a cikinsu akwai mutum 10 tun suna duniya aka ce kai dan aljanna ne kai. Su kuma wannan Allah Ubangiji ne ya ware su, sai aka ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Haka aka dinga lissafo su. Kuma manzon Allah ne ya rinka faɗa kai dan aljanna ne. To haka aka zo aka samu har kusan mutum 10, har da waɗannan wato ainihin kalifofin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali ibn Abi Talib, da kuma raguwar mutane guda shida. Duk aka ci an masa alƙawarin aljanna. Ku gane kana idan kana karatun Alƙur'ani za kuma ka ƙara fahimtar cewar bayan su sauran sahabban ma 'yan aljanna ne. Kun san dalili? Saboda Allah ya yabe su, ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Shi kuma Allah in ya faɗi magana baya canzawa. Domin.
Mun Allah ya ce kai mutumin kirki ne, har abada mutumin kirki ne. Idan Allah ya ce kai dan aljanna ne, har abada kai dan aljanna ne, ba ka taɓa canzawa. Idan Allah ya ce mutumin banza ne kai, ba ka isa ka canza ba, kana nan a mutumin banza har duniya ka ta ƙare. Da haka idan Allah ya ce mutumin kirki ne, kana nan mutumin kirki. Da aka ce Abu Lahab zai shiga wutar jahannama, bai isa ya musulunta ba, domin aya ta sauka a kansa, ko da ko ya so, domin Allah ya masa iyaka. Amma lokacin da Allah ya kalli sahabban manzon Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su. Abinda ake nufi da yarda shine Allah ya yi trust ɗinsu. Wannan ita ce kalmar a turanci. To waye kai Allah ya trust ɗinka ka ce za ka canza? Baka isa ba. Idan kuma ka ce mutum ya canza, to baka ma fahimci waye Allah ba. To kenan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi trust ɗinsu. Sai mu ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansu su ma 'yan aljanna ne akan waɗannan bayani. To waɗannan sun riga sun mana nisa. To mu kuma da muke wannan zamanin, abin da ya rage mana sai mu fara kame kame, mu ruko can, mu ruko can, mu ruko can. Allah ya sa mu ma mu ga bisharar mu a cikin Alƙur'ani. Domin akwai mutanen da Allah yake ƙauna, kuma Qur'ani ya faɗa. Allah na anna la yuhibbu tawwabina, kuma kai mai tuba ne, yanzu ka san Allah na ƙaunar ka. Wa yuhibbul mutatahhirina, ka san kai mutum ne mai yawan tsarki, yanzu kuma Allah ya ce yana son ka, kuma ka karanta Alqur'ani. Duk waɗannan tabshiri ne ake maka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa fil akhirah, haka kuma a ranar lahira shi ma akwai bashara. Daga cikin bashara da za a yi musu ranar lahira shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa nuruhum yas'a baina mi aidihim wa bi aymanihim. Zaka samu mutum suna tafiya da haske ran tashin kiyama, kana kallon shi yana yin haske. Ai shi ma ba sai an faɗa maka ba, an san waye shi. Ba a shiga aljanna ba, amma an riga an masa bashara. Wannan shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Shi zaka ji ma munafikai suna cewa unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To zaka ji munafikai suka ce su ma da Allah dan san musu wannan hasken. Shi kuma mumuni gashi ya fito da haske. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma ta za ta zo ran tashin kiyama gurran muhajjalina min asarin wudu'i. Wannan alwalan da kake yi za ta zama wani irin haske da take haskaka maka gaban ka ranar tashin alkiyama. To mutum sai ya gan shi cikin wannan hasken, ya san yanzu ya riga ya tsallake, ya ga ya samu wani haske kuma hasken cikakke, ya san ya tsallake, kuma za a dinka masa bishara da aljanna tun kafin ya shige ta. Wannan a lahira ne. A duniya an yi wa wasu, a lahira kuma mumuni waliyin Allah da zai shiga aljanna za a gaya masa kai dan aljanna ne. Shine wa abshiru bil jannati allati kuntum mi tu'adu, sai a masu bishara da aljanna da dama an masa alƙawarinta. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a mana wannan bishara. To wannan kenan a taƙaice. Allah ya ce to la tabdila li kalimatillah, ita kalmomin Allah babu canji. Jan da Allah ya faɗi maganar nan ba za kuma a juya a sake wata magana ba, domin sunansa Allah. Shi Allah ba kai ba ne ai, Allah ba ni ba ne, ba kuma iri na ba ne. Allah ba mutum ba ne, ba aljan ba ne, ba mala'ika ba ne, sunan Allah Allah. To kuma shi ba shi da irin hali naka kai. In Allah ya faɗi magana ta tabbata. To akan wannan ne nake mana bayani cewar Allah Maɗaukakin sarki wato ya riga ya yabi wasu mutane kuma ba zai canza ba. Shi fa duk wanda ka ji Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, Allah ba zai taɓa canza ba. Idan Allah ya kushe mutum Alƙur'ani, Allah ba zai taɓa canza ba. Idan kuma Allah ya shiru a kanka, ni da kai mu yi ta ƙoƙarin Allah ya kai mu gaci. Domin shi Allah la tabdila li kalimatin lahi, ita kalmar Allah ba a jinkirta ta, ba a juya ta, yadda take haka take. To amma mun yi wa Allah godiya, har yanzu ba mu san dan aljanna ba, ba mu kuma san dan wuta ba, amma a zahiri muna iya ganin mutumin kirki, a zahiri muna iya ganin mutumin banza. To duk mutumin da yake mutumin banza a zahiri ne a idanunmu kenan. Mutumin da yake mutumin kirki a zahiri shi ma a idanunmu kenan. Amma a wurin Allah, Allah kaɗai ne ya san mutumin kirki. Sai dai mu za mu mutunta mutumin da ya bayyana nagartarsa, kuma za mu yi wa wanda ya bayyana barnarsa wa'azi da kuma nasiha don ya zama mutumin kirki. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ce zalika huwal fawzul azim. Allah ce to kaga wannan to shi ne rabo. Wannan rabon Allah tabaraka wa ta'ala ke ce al'azim, mai girman gaske.
In ji Allah. Wace rabo ce tafi wannan? Kana duniya ana maka bishara, kan nan lahira ana maka bishara. Wannan hope ɗinsa na faɗa da turanci shine wannan wato alƙawuran da ake maka na gaskiya, sai ka ji ka a raye, sai ka ji kana tafiya cikin annashuwa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma bishara, ya kalle ka ya ce ka dan aljanna ne. Sahabbai da kuma manya-manyan a cikin su an kira su an ce ka dan aljanna ne. Wata ran manzo Allah sama yana zaune ma da sahabbai a cikin masallaci, ya ce ku jira, dan aljanna zai shigo masallaci. Kawai sai ga wani mutum ya shigo masallaci, shi dan aljanna ne. Har wani sahabin manzo Allah ya bi shi gida, sai da suka ɗauki kwana 3 tuna tare da mutum, bai ga mutumin ya aikata wani aiki na ibada na zahiri saɓanin ayyuka na wajibi wanda Allah ya wajabta masa ba. Ya ce kai, akwai abin da ya kawo ni gurinka, manzan Allah ne ya ce dan aljanna zai shigo, sai ga ka shigo, sai nake biye na biyo ka, nake kwaɗayin ni ma in zan mutumin kirki kamar kai, ni ma in samu wannan aljannan, amma ban ga kana wani aiki daban ba. Sai ce wallahi abin da ka gani haka ne. Ya tafi, sai ya kira shi, sai ce ban taɓa yi wa ɗan adam hasada akan abin da Allah ya bashi ba, haka nake ne, amma yadda kake sallah wannan guda biyar ɗin iya nake yi, sauran kuma ayyuka da kaga kake yi su nake yi. Ba na tashi da dare ma in yi nafiloli, ba na tashi da rana in yi azumi, kawai dai haka rayuwa ta take. Wannan shine ma'anar maganarsa. Amma dai shi bai taɓa kwana da baki cikin wani a zuciyarsa ba, kuma bai taɓa wa ɗan adam hasada akan abin da Allah ya bashi. Wannan sahabin ya ce lalle wannan ita ce, ita ce kuma abin da mu ta gagare mu. To waɗannan tun suna duniya ne aka ce su ɗan aljanna ne. To ba wannan maganar ba, mu ma Allah ya sa muna cikin ɗan aljanna. Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Shi Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata magana bayan wannan, domin idan kuma Allah ya ɗaukaka ka, yanzu ka zama waliyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zan an maka bishara da aljanna tun kana duniya, kana lahira kuma ya tabbata wuta aljanna za ka shiga. Da kai da wuta kun yi hannun riga, kana tunanin mutane za su ƙyale ka da surutansu? To sai Allah yake cewa
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yahzunka qawluhum. To tunda haka ne, zantuttuka suka da ya bakanta maka rai. Bayan da za a yi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda duk cikin halittu babu wanda ya kai shi daraja, amma Allah ya ce kada zantuttukan su su bakanta maka rai. Kenan akwai zantuttuka munana da ake faɗa a kansa domin a bashi haushi na farko kenan, domin kuma a ga cewar addinin musulunci ya yi ƙasa, domin a kashe masa gwiwarsa, aka ce kada ya bakanta maka rai. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ma haka ya gaya manzon Allah, ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku. Allah ya ce azammi kasira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umuri. Allah ce wallahi sai ka ji maganganu daga waɗanda aka ba littafi kafin kai, wa min alladhina ashraku, kuma sai ka ji maganganu munana daga mushrikai. Amma idan kai haƙuri, kai takawa, mai takawa, ka ki ɗaukar matakin tunkara su, kai banza da su. Allah ce wa a'rid anil me jahilina. Idan mutum jahili ne, kai banza da shi, ko da ya maka wani abu ka banza da shi. Domin an yabi mumuni aka ce wal kadhimina lagaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muslimin. Domin in dai kai mutumin kirki ne, to an dinga bata ma rai kenan. To me ya kamata kai? Ka haɗe wannan mai fushi da kuma damuwa da al'umma suka jefa ka a ciki, ka san me yin afuwa ga mutane. In kai haka, to kuma Allah na ƙaunar ka. Idan Allah na ƙaunar ka, in mutum bai ƙaune ka ba, to me ake da mutum? Ai ka gama samun nasara a ce Allah na son ka. To shine Allah yake cewa ya za a yi ka samu soyayyar Allah in aka fitatar da kai ka me ka haɗe. Idan mutum ya yi maka wani abu mummuna, ka ce ka yafe, sai ne menene wahalar yafiya? In baka yafe ma ba wahala ce, in ka yafe to sai mai duniyar ma kwana nawa za a zauna a cikinta? To wannan ne ga bil'adama da yake da hankali ya fahimce ta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam, to irin wa'annan maganganun kada ya bashi haushi, kada ya bakanta masa rai, domin isa kai. Ibn Hazm a cikin wani littafinsa Al-Akhlaq wa Siyar yake bayani akan tamamul aql war raha, shine cikar hankali da kuma hutu in kana so ka huta a duniya. Yace gashi, bari in karanto muku su.
Ya ce isti'malul mubala li kalamillah wa tarhil mubala li kalamin nas, wa man qudira annahu yuslim min aibin nas wa da'anihim fa huwa majnun. Yace in kana so ka zauna lafiya lami lafiya lau a duniya, to ka damu da maganar Allah, ka watsar da maganar mutane. Duk mutumin da aka kaddara wai ya kuɓuta daga aibantawar mutane da kuma suka daga wajen mutane, wannan mutumin mahaukaci ne. Wanda kawai ba a damu da shi ba mahaukaci shine. Ko tsirara ya sai a kalle shi a ce ai ya haukace, Allah sarki, sai wuce. Ko zagin ka mahaukaci da ka dago ka kalle shi yana wani yana cicci za haƙora, yana tsalle tsirara, sai kai dariya ka ce Allah ya kawo sauƙi, sai ka wuce. To amma idan kuma Allah Ubangiji ya maka hankali, ya zan kai mutum ne ka san me kake yi, to al'umma kuma za su saka a gaba. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kada ka damu, kada wannan magana ta bakanta maka rai. Domin akwai wani abu guda ɗaya, duk maganganun su da suke faɗa a kanka ba su ɗauke darajar da Allah ya ma. Na biyu, ba su samun ɗaukaka dan sun kushe ka, ba su samun ɗaukaka dan sun kushe addinin musulunci, ba su samun ɗaukaka. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada maganganunsu ya bakanta maka rai, innal izzata lillahi jami'a. Domin ita buwaya ta Allah ce gabaki ɗaya. Duk mutumin da yake neman ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yake kallon sai ya danna wani, sai ya cuci wani, sai ya zalunci wani, to ya cuci kansa ne kawai. Kake kallon sai ka kushe addinin musulunci ka samu ɗaukaka, ba ka samun ɗaukaka. Domin ɗaukaka ana samun ta gurin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah da kansa ya faɗa mana suwa suke da izza, ya ce lillahi wali rasulihi walil mu'minina. Waɗannan kaɗai ne suke da izza, shi ne Allah, shi kuma Allah shi ke ba manzansa izza. Kan nan kuma sai mu ne, ni da kai, idan mun yadda mun yi imani, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka mu. To kenan ɗan adam yana samun izza idan yawa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Kan nan menene ya ɗaukaka mu da ya wuce musulunci? To ai bai kamata mu yadda shi ba kuwa. Umar ɗan Khaddabi ya gaya Aba Ubaida ibn Jarrahi. Aba Ubaida ibn Jarrahi ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah ne. Umar na khalifa, wata rana sai ya ga Umar ɗan Khaddabi ya ɗauki takalma ya ɗora a wuya, yana khalifa. Aba Ubaida ibn Jarrah ya ce, "Haba Umar ɗan Khaddabi, kamar kai?" Sai ce, "Kai Aba Ubaida, da waninka ne ya faɗa min wannan da na masa ladabi, amma kai ne za a ji magana tana fito daga bakinka?" Ya ce, "Kunna qaumun azilla fa a'azzana Allah bil islam, wa man ibtagal izza bi ghairi ma a'azzahu Allah azallahu Allah." Ya ce, Aba Ubaida, ka fa ka sani mu mutane ne makaskanta, sai Allah ya ɗaukaka mu da addini. Kina abin da ya ɗaukaka mu menene? Addini ne. Wa man ibtagal izza, duk kuma mutum da ya nemi wata buwaya bi ghairi ma a'azzahu Allah, da sabanin abin da Allah ya ɗaukaka shi da shi, azallahu Allah, sai Allah ya kaskanta shi. To waɗannan kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana ba su samun buwaya da ɗaukaka don sun kushe manzon Allah, ba su samun buwaya da ɗaukaka, kuma ba su iya kai addini ƙasa don sun kushe addinin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ba za su iya ba, domin Allah ce yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Haka Allah ya faɗa, burinsu shine su hure hasken musulunci da bakinsu ta hanyar surutu, ta hanyar kalmomi munana, amma Allah ya ce Allah yaƙi sai ya cika wannan hasken. Wannan hasken kuma shine hasken musulunci. Shine huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi. Wannan Allah ne ya ce ya turo addini kuma sai ya cika shi, ko kana so ko baka so. To me waye kai ma a ce ma sai an tambaye ka ko kana so ko baka so? Dama bayan da za ka yi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ka. To wannan shine addini. To haka ma dan adam, duk mutumin da kake kallo a duniya babu yanda za ka yi da shi idan Allah ya ɗaukaka shi. Abu guda ɗaya kake buƙata, ka je ka yi abin da kai ma Allah zai yarda da kai. Amma duk ɗaukakar ɗan adam ɗaukakar sa ce, duk buwayar bil adama buwayar sa ce, ba taka ba ce. Sannan buwayar ɗan adam da ɗaukakarsa ba shi da alaƙa da buwayar ka da ɗaukakarka.
Kowane ɗan adam layinsa daban a duniya, babu wanda yake kan layin wani. Arzikin wane in ya bar jikinsa baya koma wurinka, ɗaukakar wane in ya bar jikin baya koma naka. Haka kowane ɗan adam zamansa yake daban. Haka Allah ya yi mu gabaki ɗaya. Wa qad khalaqakum me adwara. Duk kowa da kake ta kallo layinsa daban, ba kalla. To ka tura wani kuma, in ka tura wani za ka hau layin ne? Ba za ka hau layin ba, domin ka hau nashi kuma ka bar naka, kuma baka ma isa ka hau ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa innal izzata lillahi jami'an, ita buwaya ga Allah take gabaki ɗaya. A matsayinka na mumuni mai hankali, kada ka damu da duk abin da wasu al'ummu suke aikatawa na maganganu, na cutar da kai, na sauransu. Wannan matsalar su ce. Kai dai kada ka ƙi yin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala umarce ka da yi, domin shi Allah huwa sami'u, shi Allah shine mai ji. To shi kuma jin Allah ba irin jinka ba ne. Da aka ga ce da aka Allah, shi Allah as-sami'u ne, sai ka zo masa da al-istigraqiyya. Ina kallon malamai suna cewa al tufidul kulli fil umumi ko fil jam'i wal ifradi kal alimi. Idan aka ce da kai al ɗin nan, to ta istigraqi dukkanin ma'anar samu a ciki. Shi jin Allah ba irin jina ba ne. Jina da kake kallo, ai ba ni da zuciya guda biyu a cikin kirjina, haka Allah ya faɗa. Babu wani bil adama da Allah ya sanya masa qalbaini fi jawfihi, ya sanya masa wato ainihin zukata guda biyu a cikin kirjinsa, babu. To amma yadda Allah yake kallon wannan, haka Allah yake kallon wannan. Yadda Allah ke kallon wanda yake Najeriya, haka ake kallon wanda yake Siberia. Yadda Allah yake kallon kowa a duniya, haka Allah yake kallon kowa a daidai din. Kuma yadda Allah yake jin ka, haka Allah yake jin wancan, haka Allah yake jin wancan. Duniya ana yarurruka bila adadin, ana maganganu a lokaci ɗaya, ana hayaniya, ana sauransu. Duk abin da ake yi, Allah na jin abin daidai da daidai. Babu abin da yake kuciya Ubangiji Rabbal Alamina, babu shi. Ina kallon wannan ba sai an faɗa maka ba, ya cancanci bauta. To shi Allah as-sami'u ne, Allah mai dukkanin ji ne. Duk abin da ake, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ji. Shine Allah as-sami'u ne. To shine Allah ke cewa kuma al-alimu, Allah mai dukkanin ilimi ne, ba irin ilimin ka ba. Kai ilimin ka san maka akai. Allah ce wa ma utitu min al-ilmi illa mi qalil. Kai ilimin da aka baka dan kankani ne, amma kuma ilimin Allah shi kuma ai ba bashi akai, shi nashi, kai kuma baka akai. To kaga inda bambanci take da Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce wasi a kullu shay'in mi ilma, ilimin Allah ya yalwaci dukkanin komai, babu wani abu wanda ilimin Allah bai kai gurin ba. Amma mu na musamman akai Annabi Adam alaihi salatu wasalam, abin da ya sani ne ya zauna a duniya wanda aka tambayi mala'iku ba su iya ba da ansa ba, shi ma san masa akai. Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, san mara akai aka karantar da shi. Da haka dukkanin ilimin mu gaba ɗaya san mana akai. To amma al'alimu din shine Allah. To Allahn al'alimu, shi yasa duk mutumin da ya fahimci waye Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala in ya baka doka ka bi, dan ita ce kawai abin da aka tsiratar da kai. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka doka, idan Allah Tabaraka wa ta'ala dora ka akan daidai, ka bi shi kawai. Domin duk abin da Allah ya dora ka, wallahi shine abin da zai kai ka gaci a matsayin ka na bil adama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa huwa sami'u. To Allah shine mai ji, kuma shine al'alim, kuma shine mai dukkanin ilimi da sani. To bayan wannan, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi a aya ta 66 a cikin wato ainihin Suratul Yunus, wanda za mu fahimci abubuwan da Allah ya mallaka wanda kai bil adama baka mallake su ba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala daga nan za mu dakata. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu daura da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Idan akwai tambayoyi sai a yi, shikenan sai mu tashi insha Allah tabaraka.